Haka yake.
To ina za mu nausa yanzu, Rabi?
To ka san an ce noma
tushen arziki.
Noma na da mahimmanci.
In an yi shi yadda ya kamata ko?
Musamman ga ɗan adam.
In an yi noman yadda ya kamata ko?
Haka yake.
An bi kuma tsari na masana domin ilmantar da al'umma yadda za su yi noman ko?
Haka yake.
To me ya faru a wajen?
To sai aka yi tattaki, ba a tsaya ko ina ba. Sai filin musabaka, a cikin hall ɗin musabaka aka haɗu da wani masani ƙwararre kan harkar noma da shuke-shuke.
To bari mu bi
Ranar Lahadin da ta wuce ba.
Bari mu bi wakilin namu Abakar Sani Amir ko? Inda ya garzaya wannan lungun taro da aka yi.
Haka.
Da ma ke ma kika leƙa kika ce fa noman nan ban da ke kika yi arce, amma ga ci gaban rahoton kamar haka.
Banda ni da ni dai.
Yi nauyi da yawa zai iya jefar da ma abun bai da ƙarfi saboda yana nauyi sosai sosai. Kaga in ka ɗauro igiyanka daga nan ƙasa, daga tushen, in ka ɗaura igiyan da za ka ɗaura. Dan na ce na sa wani ya sa igiya ne, wai ya sha kawai da kansu za su zo su hau igiyar.
A daidai lokacin da hankulan masu neman dogaro da kawunansu ya karkata wajen kiwon kajin Turawa, su kuma cibiyar Farms Motivational Network da ke da shalkwatanta a Kano tare da cibiyar gona ta Integrated Service da ke Musabaka Kinkinau Kaduna, dukufa suka yi wajen koyar da al'umma yadda za su yi kiwon kajin Hausa da kuma noman tsirrai irin su tumatir, albasa, ugun, kokomba da sauran dangoginsu da zai taimakawa uwar gida wajen rage yawan shiga kasuwa da suke yi. Su wa'annan cibiyoyi guda biyu sun gabatar da lakcoci ne da kuma nuna wa al'umma da su halarci taron bita yadda za su riƙa yi a aikace domin samun ribar irin wannan noma da mace ko namiji kan yi.
Sunana Aminu Murtala, wanda ake ce ma Gonata. Ni ne National Secretary na Farmers Motivational Network da headquarter mu ke Kano State, kuma MD CEO na Gonata Integrated Services. Aikace-aikacen da muke shine muna karantar da yadda ake harkar noma da kiwo a zamanance, abin da ya shafi noma da zaki a cikin gidanki na shuke-shuke na duk abin da za a ci na kayan lambu, abin da ya shafi kiwon kaji, kiwon kifi da kiwon manyan dabbobi, da wayan ma da mutane kai da karantar da su. Mun fi shahara akan abin da ya shafi noman cikin gida da kuma kiwon tsuntsaye. Wannan shine, da kuma kiwon kifi shi kanshi mun fi shahara. Mun ɗauki wannan fannoni ne saboda musamman abin da ya shafi tumatir, za ka ga lokacin azumi ko lokacin kaza kayayyakin lambu suna tsada. To kayayyaki ne da mace za ta iya yi a cikin gidanta ta shuka ta amfana har wasu su amfana, shi yasa muka bashi muhimmanci. Kuma abu ne da yana buƙatar wuri ɗan kaɗan, za mu koya ma inda za ka yi shuke-shukenki kuma ka yi kiwonka a ɗan ƙanƙanin wuri da kake da shi. Kamar kokomba, insha Allah mutum ya shuka zuwa kwana 35, 40 zai iya fara cirewa ya kai kasuwa. Tumatir daga ya kai kwana 60, 72 kuma zai iya wata 3 yana iban shi. Haka ya danganci da me ya shuka, zai zama ko da yaushe mutum yana da abin da zai iya cirewa a gidan shi ya amfani da shi. Kirana ga al'umma shine su yi ƙoƙari su zo su koyi irin wayannan abubuwa, sannan da hukumomi don su sa a koya ma matasa. Misali yanzu a samu sponsorship da wani zai iya ɗaukan nauyin a koya ma matasa kaza su koya kuma su yi shi a aikace. Shi yasa muka kirkiro wannan center ta duk abin da muka koyar za mu zo a gwada shi a yi shi a aikace. Ba ya zama na kawai ana gwadawa ba ne, ba a aikace ake yin shi ba. A nan muke, kamar yadda muka je ka ga center mu, daga can gaba akwai ramukan kifi da muke da su, kuma za mu providing wurin da za a zo a sa sample na dabbobi kala-kala da mutum zai iya zuwa ya duba kuma ya koya a aikace. A nan Kinkinau wurin.